Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce tura ta kai bango sakamakon yacca malamin addinin musuluncin nan kuma babban malamin Izala Dr. Ahmad Gumi, yayin da yake ci gaba da shan suka a wajen malaman Wahabiya, Salafiya, Izala daban-daban sakamakon zuwansa ƙasar Iran da ya yi, wanda yanzu haka da ya dawo ake zarginsa da cewa ya je ya karɓo kwangilar yaɗa Shi'a ne daga ƙasar Iran, inda ya suka ya mai yawa. Yanzu haka malamin ya fusata, ya fito ya bayyana cewa malaman Izala munafukai ne, amma musamman malaman da suke zaginsa akan ya je ƙasar Iran, inda ya umarce ci malaman Izala da cewa kada wani malamin munafiki ya ƙara fitowa yana zaginsa akan ya je ƙasar Iran, inda ya ce har sai ya ji wani daga cikinsu ya fito yana sukar wasu, yana sukar ragowar ƙasashe kamar irin ƙasar Saudiya, ƙasar Musulunci da suke haɗa abota da Yahudawa da Nasarawa kamar yacce ya ce. Sannan malamin ya aika saƙo na musamman na dariya game da yacca wasu daga cikin malaman Wahabiya suke cewa za su ƙwace masallacin da yake limanci yake kuma karatu, masallacin Sultan Bello na Kaduna. Ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakken bayani daga bakin wannan shehin malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tauhidi. Kan wani ya sake zagi na a cikin ƙasar nan, ɗan izala ko ba ɗan izala ba, kan wani ya sake zagi na sai na ji ya yi wa'azin tauhidi na cewa bai halatta wa'annan ƙasashe su yinka muwalati tare da kafuran duniya. Kuma ya ambaci sunansu kamar yadda ambaci Gumi ko ɗan Gumi, ya ambaci Saudi Arabia ko Kuwait ko wani abu ya ambata. Munafukai, munafukai ba za su yi ba, ba za su yi ba. Eh mana. Saboda haka abu ne na Allah, kun gane? Kuma Allah zai ba da taimako.
Insha Allah.
Shi yasa Allah ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin wa yaqulu alladhina amanu a haula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum la'akum. Ran da Allah zai bayyana mu muna su wayannan ne ga sunan dumu dumu da kafurai. Abin da ya faru fa yanzu kenan a duniya. Duk wannan abin da suke borin kunya ne. Borin kunya. Ku ga wani abu, Mursi, an ce tarihin da ɗan adam ya sani, tarihin da ɗan adam ya sani tun lokacin fara'ina ba a taɓa sanin inda mutane suka zaɓi shugabansu a Misira mutane kamar yadda addini zai ce wa amruhum ba sani ba sai wannan bawan Allah Mursi, injiniya ne kuma hafizin Kur'ani.
Amin.
Kuma da ya je wani taro ma aka ce bai saka, ya ce kun gana, ya cire rigan shi ta sama, ya ce coat ɗin shi na sama, ya ce kun gani ba wani vest na abun nan, ni dan wannan garin namu da kare maslahan mu ni a shirye nake ya mutu. Shine yana daga cikin mutane kaɗan da suka je United Nations suka karanta ayoyin Kur'ani a ciki. Wannan zuwan nan da shugabanni ke yi ba? Ku je ku tambayan munafukan ƙasashen da suka haɗa baki da Turawa aka kama shi aka mai ku. Duk wayannan malaman nan munafukai ba su yi maganan shi ba. An samu daula islamiyya kuma ala shura a cikin Egypt. A'a, al-ikhwan wa ikhwan ne. Ikhwan. Me matsalan ikhwan? Ba su da wani matsala. Malam cikin Raddul Azhan ɗin shi, kamar yadda yi kotun Sheikh bin Baz, haka yi kotun Sayyid Qutb. Ya ce ya ɗauki al'amura daga fi zilalil Qur'an na Sayyid Qutb, akwai amfani. Wato kun ga malam shi kullum kamar da Allah ya ce kazalika ja'alnakum ummata wasata litakunu min shuhada 'ala nas ba, to haka Allah ya taimaki malam.
Kullum shi yana kallon abu ya ba komai haƙƙin shi, ya ba kowa haƙƙin shi, bai zaluntar mutane, bai cutar mutane. Abin da ya gani na gaskiya shi yake riƙewa. Saboda haka Allah ya kai mu ran Asabar za mu muku bayani abin da Malam ya faɗa game da ƙasan Iran. Ba dan ya yarda da na ji daɗi, akwai cikin ɗalibai Malam Mustapha ko ya karanta, ya yi bayani kuma ya fahimci abun. Haka muke son ku ɗalibai dukkan ku. Na ga bayanin da kuka yi, na yi sha'awa ƙwarai da gaske. Da ina tsoron gaba, amma yanzu kuma na san cewa akwai mazaje. Kuma wai abin da abin mamaki, wai Sultan Bello suke so su ƙwace, wai Sultan Bello suke so su ƙwace. Na ce kai, shi dai munafiki ya iya mafalki.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin Izala kenan, kuma malam kuma ɗan ɗaga uba ga ƙungiyar Izala gaba ɗaya, wato Dr. Ahmad Gumi, yayin da tura ta kai bango ya fusata ya fi so ya yi zazzafan raddi zuwa ga masu zaginsa, musamman malaman Izala da suke zaginsa, suke ci mi masa kalaman da bai ji daɗi ba akan cewa ya je ya karɓo kwangilar Shi'a ne daga ƙasar Iran, inda an ji ya ce munafukai ne, kuma ba kada ya ƙara jin wani munafiki ya fito ya zage shi har sai ya ji sun fito sun yi kakkausan suka ga irin ƙasashen Saudiya da suke haɗa abota da irin su Amerika da sauransu. Malamin da yana ya haƙiƙa yana shan caccaka tare da suka da baƙaƙen maganganu a wajen musamman malaman Izala sakamakon ƙasar Iran da ya je dawo, wanda suke ganin cewa bai yi daidai ba, bai kamata ya je ba da sauransu. To Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya kuma ya ɗaura mu akan hanyar gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.